Jama'a, barkanku da warhaka, ga takaitattun labaran duniya. Mai yiwuwa shugaban Koriya ta Arewa Kim Jong-un bai samu halartar muhimmin bikin ranar hutu ta 15 ga watan Afrilu saboda fargabar kan coronavirus, amma ba don rashin lafiya ba, in ji wani ministan Koriya ta Kudu. A nan Amurka, bayan karuwar har-hare na nuna wariya, taurarin Amurkawa 'yan asalin Asiya sun yi kira a samu wata tattaunawa kowa da kowa. A Lebanon, an lalata gaban ginin bankuna da dama sannan aka kona guda, yayin da wata zanga-zangar matsin tattalin arziki ta rikide zuwa tashin hankali. Bari mu leƙa Turkiyya. Wani jirgin sama na soja wanda ke ɗauke da kayayyakin agaji na jinya da na kariyar lafiya ya tashi daga Ankara zuwa Amurka, wacce take ƙawar Turkiyya a ƙungiyar NATO. Daga ƙarshe, a Burundi, hukumomi sun kaddamar da manyan gangamin yaƙin neman zaɓen shugaban ƙasa da na majalisun dokoki da na ƙananan hukumomi da za a yi a wata mai zuwa. Takaitattun labaran duniya kenan.